Musulmi da yawa, kowa ya yarda in an mutu za a ga Allah, ko? To idan Allah ya ga dama, ba zai iya kashe ka ba ka mutu sannan ka gan shi kuma a duniya?
To.
Ko ba zai iya ba? Wato mu daina yi wa Allah da Annabi hukunci da irin hukuncinmu na mutane. Tsakanin Allah da Annabi fa babu aina, babu kaifa, babu lima. Duk babu. Summa dana fata dalla kawai.
Na'am na'am na'am.
Fakana qaba qausain aw adna fa auha ila abdihi ma auha. Idan ka ce ba isa a ga Allah ba sai an mutu, to me alamar an mutu? A je lahira ko? Ba shi ba ne mutuwa?
Haka.
To ya Annabi shi daga duniyan ma ba a mutum bai wuce lahira kawai.
La ilaha illallah.
Ka duba Isra'i da Miraji, yanda za ka gane ma matsayin ba iri ɗaya ba ne da na annaba. Annabi Musa yana so ya ga Allah. Aka sa shi azumi kwana 30. Da aka cika kwana 30, ya yi aswaki, ya yi brush. Allah ya ce masa, "Musa, ne sa ka wanke baki?" Ya ce, "Saboda warin bakin azumi." Ya ce, "Na fi son warin, je ka ƙara 10."
Allah.
Wa wa'adna Musa 30 laylatan fa atmamnaha bi ashrin fatamma miqatu rabbi 40 layla. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bai azumi ba. Kuma shi bai nemi wai ya ga Allah ba, saboda li waqtun ma Allah la yasawni malakun muqarrab, la yasawni fihi malakun muqarrab wala nabiyyun mursal.
Sallallahu.
Yana kwance ba, yana kwance, mala'ika ya taba shi. Yana farka sai ya ga Jibril, ya ce, "Jibril, lafiya?" Ya ce, "Ubangiji ne ke gaishe ka, ya ce ka zo ku gana." Allah, ka ji wannan. Ubangiji ne ke gaishe ka, ya ce ka zo ku gana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya tashi ya hau buraka, aka tara annabawa su tare shi daga airport. Idan babba zai zo sai an tare shi.
Haka.
To haka suka taru a airport ɗin Kudus, saboda nan ne airport ɗin tafiya sama.
La ilaha illallah.
Dan saitin ƙofar sama ta ɗaya yana kallon masallacin Kudus. Idan ka tashi daga masallacin Kudus ba za ka karkace ba, sama za ka shige kawai. To sai aka je wurin aka tara su, ya musu sallah, sannan ya wuce. To a tafiyar, wai ina ne lahira ne? Ba inda wuta da aljanna suke ba?
Eh.
To ka je ka duba Isra'i da Miraji, za ka ji ya je sallallahu alaihi wasallam ya ga Azra'ilu, ya ga Maliku mai gadin wuta. Ya ce masa, "Buɗe mun in duba." Azra Maliku ya ce shi ba a bashi umarni ba, Allah ya daka mai tsawa. Ya ce, "Ka buɗe masa."
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya tashi ya buɗe, Annabi ya lalle ka, ya lalle ka, ya dinga babu labari ba. Na ga mutane masu kama iri kaza, na ce, "Me yasa ake musu wannan azaba?" Aka ce mun aiki iri kaza suke yi, ku kiyayi wannan aiki. Na ga mata sun fi yawa a cikin wuta. Ya gama da wannan, sannan ya dawo ya shiga aljanna. Ya shiga aljanna, bayan duk ma ya gama abin da yake, har ya tsinki inabi a cikin aljannan ya ci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ya dawo, wannan inabin ne ya zama nufar da aka haifi sai da Fatimatu Zahra.
Alaihi salatu wassalam.
Shi yasa ta zama matar aljanna a duniya. Ita ba ta yin haila. So da matan aljanna ba sa haila.
Allah ya ƙara lafiya.
Idan ta haihu da azahar za ta yi sallah da la'asar. Sai ta tunsa ila alamina. Ya leƙa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya leƙa wuta ya ga komai, ya leƙa aljanna ya ga komai, sannan ya tafi gaban lahira. Wani zai ce, a dama lahira ma tana da gaba. Gaban lahira shine fadan Allah. Idan baka yadda ba, sai mu ce maka lokacin kamun Allah ya halicci duniya da lahira a ina yake? Ko duniya da lahira ba halittar su aka yi ba?
Haka.
Halittar su aka yi? Ka yadda halittar su aka yi? To ubangijin da ya halicce su a ina yake kamun ya halicce su? Nan Annabi ya je sallallahu alaihi wasallam, nan ya je, nan ya je sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kuma ya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. In dai hujjar ka cewa ba a ganin Allah sai an mutu an je lahira, to Annabi ya je lahira, ya je lahira, can ya ga Allah. Kuma dalili na biyu da yasa ake cewa ba a ganin Allah, saboda raunin dan adam, raunin dan adam. Kai, ba Allah ba, ba Annabi ba sallallahu alaihi wasallama, shugaban kasa ma yanzu ka kawo labarin sa wanda suka sani, kace kana so kai za su ba a ganin shi, ko ba ka ake cewa ba?
Haka.
Amma idan shi yana so ka gan shi, akwai wanda ya sai ce ba a ganin shi?
Na babu.
To in Allah ne ke so Annabi ya gan shi, wanda ce wala tudrikul absar?
Saboda haka ɗan adam mai rauni ne, ƙararre ne, shi kuwa ƙararre ba zai iya ganin wanzacce ba. Amma idan Allah tabaraka ta'ala yana so ka gan shi, to shi ya san yadda za a yi ku gane. Wato shi Allah tabaraka ta'ala ana ganin sa ne ba da idan nan naka ba. Shi wannan idan naka tuwon shinkafa da miyar taushe ake ganewa da shi, amma Allah tabaraka ta'ala da idansa ake ganin shi. Walaysa yural quddusu bil aini, innama bi ainil ama was saqi wal mahqi wal damsi. Lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya shiga fadar Allah tabaraka ta'ala, sai Allah ya tambaye shi, sai ya ce masa: "Hal tarani bi ainika ya Rasulullahi? Ka gani da idanunka?" A cikin ganawar da suke yake tambayarsa, "Ka gani da idanuwanka?" Sai Annabi ya ce: "Subhanaka ya azim, sarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji mai girman iko. La tudrikuka al-absar wa la tahwika al-abqar wa la yughayyiruka al-layl wan nahar wa anta al-wahid al-qahhar."
Allah.
Idaniya ai ba ta iya riskarka ya Ubangiji, sannan wuri baya iya taro ka, dare da rana ba sa iya canza ka, kai ne Ubangiji makaɗaici mai ƙarfin iko. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ilahi wa sayyidi wa maulaya, gashiya basari nuruka wa baha'uka wa jalaluka, fala araka illa bi ainika." Ya Ubangiji na, ya shugaba na, ya majibincin lamari na, hakika haskenka ya lulluɓe ganina, kwarjininka ya lulluɓe ganina, girman zatinka ya lulluɓe ganina, ban ganka ba sai da ganinka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ganka ne da ganinka. Sai Allah tabaraka ta'ala ce: "Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir." Wato ma'ana haqqan annaka la tasma'u kalamina illa bi sam'ina wa la tubsiru jamalina illa bi basarina. Lalle ka faɗi gaskiya, ba za ka iya jin maganan mu ba sai da jin mu. Allah in yi magana ba ka isa ka ji ba sai da jin Allah ne, sai idan ya zama kunnuwanka sai ka ji maganarsa. Baka isa in yi tajalli ka gan shi ba sai idan ya zama idanuwanka. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan wuri: "Masoyina, sifanta ni, sifanta ni masoyina, ya ka gani, ya ka gani?" Sai Annabi ya ce: "Subhanaka ya azim, la yasifuka alwasifuna wa la yahidduka al-arifuna wa la yahwika az-zunun wa anta Allahu al-hayyul qayyum." Sarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji mai girman iko, dukkan masu sifanta ba za su iya sifanta ka ba, sannan arifai ba za su iya taro sifofinka su kaɗaita ka a cikinsu ba, sannan kuma zato baya iya tattaro ka. Kai ne Ubangiji tabaraka ta'ala makaɗaici, alhayyul qayyum. To wannan shine abin da ya gudana tsakanin Allah tabaraka ta'ala da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akan wannan nema Abdulkarim Jili yake cewa wai: "Falaysa yurar rahmanu illa bi ainihi wa zalika hukumun fil haqiqati qadi'u." Allah tabaraka ta'ala ba a ganin sa sai da ganin sa, ba yadda za ka ga Allah da idanuwanka naka. To shine anan Allah tabaraka ta'ala ke gaya mana: la tudriku al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latiful khabir. La tudriku al-absar, la tarahu, wato idanuwa ba sa iya ganin Allah. Al-idraku ghairu ru'yati, riskar zatin Allah ba shi ake nufi da ganin Allah ba. Yaran insanu shay'an, mutum yana iya ganin wani abu, wala yudriku, amma bai riske shi ba, amma kuma ya gani shi. Wa huwa yudrikul absar, amma shi Allah yana riskar idanuwa, ya raha wa yudrikuha, yana ganin su kuma yana iya riskar su. Kama na alamu, kamar yadda muka san Allah, wala nudriku, amma ba mu riske shi ba. Narahu, muna ganin sa, wala nudriku, amma ba mu riske shi. Ai mun san Allah, amma kuma ba mu riske shi ba a cikin sani. To haka kuma muna ganin shi, amma ba mu riske shi ba a cikin ganin shi da muke. Wa huwa al-latifu, Allah shine mai tausasawa bi auliya'ihi, da waliyansa, masoyansa, Al-khabiru, Allah shine masanin gaibi, Allah shine masani bihim da su. Qad ja'akum basairu.
قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر.